Ciki abin jin daɗi yau, inda ka san kayan laifi aka ɗauko, haka motoci suke ta gudu da Ganduje. Mutumin da ya ce jiniya bakwai za ta rako shi, gashi ko jiniya ɗaya ba ta rako shi ba. Wannan abun bakin ciki ne, abin takaici. Ya wanda ya hau kan yan fansho ya rinka lugude, wanda ya hau kan ma'aikatan gwamnati ya rinka duka, wanda ya zo ita samu talakawa ya rinka gididdiba musu hanyoyi da masallatai da makabartu, shine zai zo ya ce an yi murna da shi? Sai irin wa'annan yan awon igiya irin su Alibaba. Wai Alibaba ne mutumin da kuka zo aka haɗa baki da ku kuka cuci malamai, kuka sa ƴaƴanku suka tare hanya, suka rinka yi wa malamai ƙwace, an ba su 50,000 50,000, kuka rinka ƙwace 45,000 biyar. Ku ne za ku ce za ku yi addu'a? Allah ba zai karɓi addu'a ku ba.
A Ta yaya zaka ce Allah bai karɓa?
To ya Allah zai karɓi addu'a azzalumai da suka yi zalunci? Mu shine abin da ba za mu yarda da shi ba. Ba wani mutum da ya isa yi zalunci mu ƙyale shi. Kuma bari ka ji, ba wani mahaluki da ya isa ya shiga cikin gidan kafar yada labarai ko kuma kafafen sada zumunta ya gaya wa shugabanninmu magana, saboda ba su da abun kunya. Ba a taba kama su sun soka dala ko naira ko kuma sterling pound ba, balantana dala.
Amma yanzu gashi an ce an waye gari kuna cikin farin ciki domin za ku haɗe da shi APC.
Ku haɗe da wa? Ai Ganduje shi turo shi aka yi, dole je i gaishe da Kwankwaso. Wallahi in bai gaida Kwankwaso ba, sai dai su gaisa da EFCC. Saboda mu abin da muke gaya masa, abin kunyar da aikata, yaya masu irin wannan abin kunyar? Eh, sai dai in su ne za su haɗu su zauna masu abin kunya. Amma mu abin da muke faɗe, su zo mu zaman cin kunama kadangare da mu da su. Ba ma son su, ba sa son mu, domin mun ba wa Ganduje mukami. Ya zo ina cewa an yi aiki, an yi aika aika. Gandujen nan ne fa ya rinka cewa tun da aka ba, tun da ka Kwankwasa ba kowa sai Allah, daga Allah sai Kwankwaso, a wa'anda suka taimake shi sai kuma iyaye. Amma wai yanzu Ganduje ne ya zo ya rinka yi mana abin da ya ga dama. Yanzu kuma tusa ta ƙare, sora sukuwa ta ƙare, sora zamiya. Yanzu a ce wai Ganduje ya zo ina sannan Allah sana annabi ya zo ya haɗu da mu ya ba mu haƙuri. To an ka ba mu haƙuri, sai da yanzu alajiji na goda za ka ba haƙuri.
An ce duk wannan abun fa wai 50-50 kuke gudu.
A'a, ko 50 ko 70 ko 80 ko 90, duk wannan ba wani abu ba ne. Idan dai Ganduje zaka ce ka bashi 100 over 100, ka ce ije ta ɗansa ya ci zaɓe, ɗansa ya kasa cin akwatin Ganduje, ya kasa cin mazaɓar Ganduje, ya kasa cin local government ɗin Ganduje, to menene kuma? Ganduje idan duk gaba ɗaya ƙasar nan kace shine shugabanta, wallahi ba zai iya cin akwatinsa ba.
Me bambancin na goda da Ganduje?
Bambancin na goda da Ganduje, na goda ɗan siyasa ne, baya so ka dala, baya so ka naira. Ga Alhaji na goda baya zuwa kuɗin yan fansho isa musu wa wasu, baya zuwa isa wa yan ma'aikatan makabarta wa wasu. Ni abin da nake yi, ni dan kishin ƙasa ne, mai kishin al'umma, mai san al'umma. Kuma ban taba ganin wani dattijo a jihar Kano na ce masa dattijan Ukari ba. Mu dattijan mu yan kirki ne, yan kishin ƙasa, irin su mai girma Alhaji Usman Usman Bashir Usman Tofa, Allah ya sada shi da manzon Allah, irin su mai girma Dr. Bala Barodo, irin su manya-manyan kitatumai. Shi yasa ma muke kira mai martaba Malam Muhammadu Sanusi Sora Kiris, da ikon Allah da yadda Allah ya dawo Kano, ya zo yi mana faɗar ganin watan azumin Ramalana, yi mana sallar Idi, ya tabbatar da ya haɗa kawunan al'ummar jihar Kano.
Amma gashi wasu daga cikin al'ummar jihar Kano sun ce su ba su yadda ba, sun yi
Kar Allah isa ya su yadda, ina ruwanmu da su? Lokacin da suka zo suna iskanci a garin nan, suna cewa sai an koran mana mai martaba ɗan kishin ƙasa, sai sun je sun ɗebo wa'annan mutanen sun zuba mana su, sun ba su kokaraye. To kokarayen da kuka ba su, dukan mu za su komi.
Shi yasa kuka fara kama mutane irin su Dan Mulki kuma.
A to me ya matsala? Idan dai Dan Bilki zai zo ya ce zai tada hankalin gari, to in baka kama shi ba, ai in baka kama shi ba sai ya je ya hada wa ƙasa yaki. Mu abin da muke faɗe, Dan Bilkin nan fa yayi shekara 100 ba kaɗan, amma wai yanzu shine yake zuwa yake gaya wa iyayenmu da shugabanninmu magana. Wallahi ba dan ba dan ba, sai na ce na ja da baya, na ja danko, na ɗauko Dala da Goron Dutse, na haɗa su, na lailaya su, na tusa, na danna.